Billah, bismillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, Hausa Chemist TV ke muku barka da wannan lokaci. A ƙarƙashin shirinmu da muka saba gabatar muku mai taken ƙarshen matsafa da bokaye. A yau insha Allah za mu tattauna akan abin da ya shafi sihirin nazif, ma'ana asirin zubar da jini ga mata. A biyo mu domin jin abin da ke ciki. Insha Allah bayanai za su zo akan wannan asiri ɗaya bayan ɗaya kamar yadda kwa za ku ji a cikin wannan bidiyo namu. A biyo mu domin jin haka. Ma'anar sihirin nazif: sihirin nazif shine asirin zubar da jini ga mata. Wani nau'i ne na asiri da ake yi domin hana ɗaukar ciki ga mace, wanda za a wakilta aljani ya je zauna a cikin mahaifarta ya dinga sa rauni a jikin jijiyar da take zubar da jini. A duk lokacin da aljanin nan ya taɓa wannan jijiyar ya yi mata rauni, to za ta dinga zubar da jini ba lokacin jinin al'ada ba. Wannan shine a taƙaice, shi yasa sunansa nazif da Larabci a wajen malaman lafiya kenan, malaman likitanci. A wajen malaman fikihu kuma suna kiran shi da suna damul istihaba, ma'ana jinin cuta. A biyo mu cikin wannan bidiyo, insha Allah bayanai za su zo akan abin da ya shafi wannan al'amari. Ta wace hanya asirin zubar da jini yake zuwa ga mace? Yaya wannan asirin yake zuwa? Za mu ji a ciki. Aljani shi ake wakiltawa domin ya je yi wannan aikin. Muna da hanyoyi da yake zuwa, su ne kamar haka. Boka kan tura aljani ya kasance tare da mace a cikin dukkanin waɗannan halaye kamar haka. Hali na farko, tsananin tsoro da razani da firgici. A daidai wannan lokaci aljani yakan samu damar shiga jikin mutum ya yi masa illa. Na biyu, tsananin fushi. Duk yayin da mutum yake cikin tsananin fushi, aljani kan samu dama ya shiga jikinsa. Na uku, doguwar gafala daga addinin Allah. Mutum baya azkar, baya sallah, baya baya baya, abubuwa sun yawa wanda baya yi na addini, to wannan aljani kan samu dama ya shiga jikinsa ya masa tasiri. Na huɗu shine yawan saban Allah. Duk mutumin da yake yawan saban Allah, to dama jikin shi ba shi da kariya, ko da yaushe aljani zai shiga jikinsa ya masa tasiri. Allah ya kiyashe mu. Ya ƴan uwa, da wasu alamomi asirin zubar da jini ke zuwa jikin mace? Ya kamata mu san waɗannan alamomin. Ga alamomin kamar haka. Na farko, yawan zubar da jini ga mace. A ƙarƙashin wannan zai kasance yawan zubar da jinin ya wuce al'ada, ba yadda aka sani ba. Sannan lokacin zuwansa ya bambanta da lokacin jinin al'ada. Sannan kalarsa da warin wannan jini ya sha bamban da na jinin al'ada, da wannan ake iya tantance shi. Sannan wannan jini baya hana sallah, ko da yana zuwa za a yi sallah, sakamakon jinin cuta ne. A ƙarƙashin haka, na biyu, wannan jini yakan wuce kwanaki 40 ko watanni ko shekaru ko sama da haka. Na uku, ya kamata a bambance shi da sauran jinanan cutuka kamar yadda suke zuwa cutukan jinane ga mata. Wannan kuma malaman likitanci za su tantance shi, sakamakon za su iya gane cewa wannan jini na sihiri ne idan sun yi bincike sosai, amma likitocin addini. Bisa ga haka, ya uwa, Yaya za a warware wannan asiri? Ta yaya ake maganin wannan asiri? Shine a karanta marar lafiya ruƙuya kamar yadda muka ambata a baya a bidiyoyinmu na yadda za ka karya asiri. Mun yi bayani sosai akan abin da ya shafi karya kowane irin asiri. To a yi wa mara lafiya wannan ruƙuyan, a tofa a cikin ruwa. Bayan an tofa a ruwa, a bata ta sha wannan ruwa, sannan ta yi wanka da shi tsawon kwana 7. Insha Allah, insha Allah ta'ala, wannan asiri zai karye, za ta dawo kamar yadda take a ɗabi'a na da. Ya dan uwa, da wannan ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka ko wannan tasha ta mai albarka, idan na subscribe, sannan dukkanin abin da ba a gane ba za a iya tuntuɓar mu ko shawarwari ko neman ƙarin bayani ta kafofinmu na Facebook da sauransu kamar yadda kuke gani. Assalamu alaikum